Masussukatul Kazzab, wakilin arna, ya ɗauko taro da aka yi na zaman lafiya tsakanin al'umma musulmai da kiristocin Najeriya, yana comparing ɗin shi da wato tafiyar da ya yi Jos domin tattaunawa da ƙabilar Birom. Masussukatul Kazzab, saboda ƙin Allah da munafurci da ƙarya da yaudara da damfara, yake zuwa yana comparing ɗin wai ya je Jos an soke shi, amma gashi an zo wurin kiristoci. To kai Masussuka, in baka gane ba, ai al'umma musulmai tana da hankali, tana da tunane, ta san yaudararka, ta san ƙaryarka, ta san damfararka. Me yasa nake faɗin hakan? Shak Kabiru Gombe, ko kuma in ce Shak da ta Abdullahi Balalau, kiran kiristocin yayi, manya-manya kiristoci a Najeriya daga kowane sashe, a musulmai kowace ƙungiya, kama da ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya da ma waɗanda ba su ƙungiya gaba ɗaya, duka an gayyato su, aka haɗu a Abuja, aka yi signing da alƙawalin zaman lafiya. Kai kuma kai ka tashi, domin ba ka da kima da mutunci da kiristocin za su zo wurinka, kai ka tashi ka je wurinsu Jos. Da ka je wurinsu, ka ɓata musulmai, ka zagi musulmai, ka ce ahlus sunna su ne 'yan ta'adda suke kisan mutane, ka ɓata ahlus sunna a wurin ƙabilar Birom, ta tafi ka ɓata musulmai a Jos, ka kai ma 'yan uwanka ziyara, ka ɓata musulmai a Jos. Wannan kuma taro ne aka yi, ba a soki kowa ba, ba a zagi kowa ba, ba a ambaci kowa ba. Kai kuma bambancin naka na ƙarya ne, na yaudara ne, na son zuciya ne, shi yasa Allah bai sama abin naka albarka ba.
Wato matsala ta da masu ƙaryar sunna, wawaye sun yi musu yawa. Wani abun ba ma son yin magana sau da yawa, amma dole mu daure mu dinga yi musu wankin ƙwaƙwalwa. Ka duba wannan sakaran abin da yake faɗa, ɗan son zuciya. Shi ana gabas yana yamma, bai ma fahimci ina aka dosa ba kwata-kwata. Yanzu duk wannan soki burutsin da yake faɗa a matsayin wa'azi ne, sai a saurare shi kuma a yi masa kabbara. An samu jahilai yan uwansa da suke ƙara zuzuta shi suna sauraren shi. Ya zo ya kushe abin da masu sukan yayi, ya faɗa abin da shi malamansa suka yi, kuma bai iya ba. Saboda babu fikira, babu hikimar da zai iya ƙaryata wancan ɗin kuma ya gasgata wannan. Surutansa kawai yayi ya wuce, babu dalili. To saboda baka isa ka ƙaryata zaman da Peace Ambassador yayi tare da Kiristoci don ya haɗa kansu da al'ummar musulmai da ake samun tashin hankali tsakaninsu a zauna lafiya ba. Ya fayyace musu gaskiya, ya ware musu zare da abawa cewa ta'addanci ba addinin musulunci ba ne. Malaman ƙarya ne suke tunzura tsakanin musulmai da kiristoci su hana zaman lafiya. Kuma kowa ya sani Lakurawa ne masu ƙaryar sunna su suka haddasa rashin zaman lafiya tsakanin musulmi da kuma musulmai da kiristoci. Suka ce duk wanda baya tare da su jininsa ya halatta, suka arnantar da kiristoci, suka arnantar da musulmai, suka kafirta kowa. To wannan abin shine in an warware musu shine an bata addinin musulunci ko ya je ya bata musulmai. Kana da hankali kuwa? Ba za a gaya musu gaskiya ba? Yanzu shi kirista a Najeriya ma har sai an gaya mai suwa yake asasa ta'addanci, suwa ke koyar da halatta jinin mutane. Shi zuwa Jos ɗin da ya a matsayinsa na ambasadan zaman lafiya, ya je zauna da kiristoci dan ya ba su shawarwari, ya kwantar musu da hankali a matsayinsu na 'yan ƙasa, musulmai da kiristoci duka 'yan adam ne, ba bambanci, a zauna lafiya. Kuka zage shi a lokacin, kuka soke shi, ya za a yi ku ɓata nashi yanzu ka tsarkake wannan? Wancan zaman dai da aka yi a Jos, musulmai da kiristoci aka yi. Still har ila yau dai wanda aka yi Abuja ma musulmai da kiristoci ne. To ya aka yi wa'ancan kiristocin su suka zama yan uwan shi wasu suka su kuma wa'annan ba su zama yan uwan uban daba da maji daɗi ba? Ya aka yi bayan kun hantare su a can baya, kun kafirta su, kun halatta jinin su, yanzu kuka kira su kuka ce su zo, kun gane yan uwanku ne su, suna da yanci? Idan har kun ce shi maji daɗin su ne ko kuma yan uwansu ne, dan uwa ya kama dan uwa a can, ku kuma a nan menene ya kama menene? A nan ɗin ba ku yarda yan uwanku ba ne su har suka yi muku kwatin ayan Bible wacce take ɗaukaka zaman lafiya, kuka yadda maji daɗin uban daba ya ɗauke ta ya ɗabbaka ta ya kuma ji daɗin ta, amma dan munafurci ya gagara fassara ta. Wato inda kana da hankali, in abun ba dan manufa kuke yi ba, da baka isa ka ƙaryata zama da kiristocin da masu suka yi a matsayin zaman lafiya da haɗin kai kuma ka zo ka gasgata naku ba. Dan shi salin alin ya je ma dan tabbatar da zaman lafiya, ba dan biyan buƙatarsa ba. Su ko waɗannan gingima gingiman munafukan duk duniya ta san sun yi ne dan interest ɗinsu. Sun kira wannan zaman lafiyar ne dan cimma manufa, dan wata buƙatar su. Kai, kowa fa ya waye, yana da tunani, ya san abin da yake yi. Ba za ku rena wa mutane hankali ba, wawaye kawai.